Ni za kuma mu faro daga Najeriya. Rundunar sojin ƙasar ta ce dakarunta sun hallaka 'yan tada ƙayar baya 28 ta hanyar hare-haren jiragen sama a yankin jihar Borno da ke arewa maso gabas. Harin ya faru ne a ranar Larabar da ta wuce. Cikin waɗanda aka kashe ɗin hadda wani babban kwamandan Boko Haram, Alhaji Madu, wanda aka fi sani da suna Bembem. Ga Sani Aliyu da ƙarin bayani.
Ana zargin Alhaji Madu da kitsa hare-haren Boko Haram a Najeriya da Nijar da Kamaru daga kogunan da ke kan tsaunin Mandara. Kafofin yada labarai na cikin gida suna ambato wani ƙwararre kan harkokin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya, Zagazola Makama, yana cewa Alhaji Madu ɗan fashi da makami ne kafin ya zama kwamandan Boko Haram. BBC dai bata iya tabbatar da sahihancin wannan rahoto ba. Gwamnatin Najeriya ta ce sojojinta na samun gagarumin nasara a yaƙin da suke yi da 'yan tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi, ciki har da dubban 'yan Boko Haram da suka miƙa kansu ga hukumomi bisa raɗin kai a yankin arewa maso gabas.
A gaida Sani Aliyu.